'Yan siyasa nawa aka ci mutuncin mutane, aka kare mutuncinsu, ko ba haka ba? Saboda mukaminka baka yadda a zauna lafiya ba, in dai ba a kawo maka mukaminka ba. Za a fito da mutane da gora da sanduna da wiwi da giya da komai, sun sha, hankalinsu ya fita, dole sai an je gurin zaɓe an kawo maka mukaminka. A lokacin ba ka buƙatar zaman lafiya, kujerarka kake buƙata. To mu ma a yanzu ba ma buƙatar zaman lafiya, mutuncin manzo Allah muke buƙata. Shi ne abin da ya kamata musulmai su fito su faɗa. Zaman lafiyan babu shi in dai ba za a kare mutuncin annabi ba, ba ma buƙatar sa. Ina fata an gane. Kamar yadda su ma suka yi akan kujerarsu, mu ma haka ya kamata mu sai mu zauna lafiya. Sai ku ga ana tafiya daidai, kuma sai ku ga ana shakkan mu. Amma an yi mun yi shiru, an ƙara yi mun yi shiru, an ƙara yi mun yi shiru. Haka fa ne ba a faɗa ba a garin nan? Wani irin maganganu ne ba a faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Akwai lokacin da aka yi zaɓar sarauniyar kyau a garin nan, mutane aka fito aka ce ba daidai ba ne wannan, yahudanci ne, ya saba wa addini, ya saba wa kaza. Wata arniya, ko namiji ne ko mace ne ko waye, kawai sai ya buɗe baki ya kirawo sunan annabi ya ce wai ko shi ya zo sai ya zaɓi tasa. A garin nan fa aka yi wannan, kuma ba wanda ya fito ya kamo shi ya masa hukunci, ya sha ya ci ya sha ba kaza da sauransu. Na fata an gane karatu. Ba a kiyaye maka addininka ba, ba a kiyaye maka annabinka ba sallallahu alaihi wasallama, sannan kai da kanka ba a kiyaye maka mutuncinka ba. To me zaman lafiya? Wani zaman lafiya ne a ciki? Wani zaman lafiya kake buƙata bayan masifa da tashin hankalin da kake ciki? Na fata an gane. An ce a zauna lafiya, ai ba zaman lafiyan ake yi ba, ko ba abu hanyar da za a zauna lafiya din ba, ballantana a ce a zauna lafiya. Sai kamata ta yi a gaya masa, yana cewa a zauna lafiya, sai ku ce a ai saboda ba a lafiya ake zaune ba, shi yasa yanzu muke so a zauna lafiya. In an yi wannan shine za a zauna lafiya. Lokacin da sahabbai suka kame hannu gabanin jihadi, sai Allah ya saukar da ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, ku hana kanku fita jihadi, to kun jefa kanku halaka. Fita jihadi shine nutsuwa, shine rayuwa cikin kwanciyar hankali, shine rayuwa cikin kaza da sauransu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah kuma ya ba mu ikon kamanta daidai da kuma tabbata akan daidai din. Allah kuma ya ba mu ikon kare martabar addinin mu. Kuma wajibi ne mu tashi, kamar yadda na faɗa mana a farkon karatu, mu fahimci addinin mu, mu karanta shi. Kada masu makirci ga addinin su fika ƙoƙari. Su ƙoƙarin da suke su rushe addinin, kai ba ka yin sa wajen ka fahimci addinin. Masu ƙaryata ƙur'ani, ƙoƙarin da suke su haddace, su ƙaryata, su yi kaza, kai da kake ƙoƙarin ka karanta baka wannan ƙoƙarin. Kar mu zama haka. Mu tashi mu aiki tukuru har Ubangiji subhanahu wataala ya ga aikin mu, ya kawo mana ɗauki. Wallahi a yau kuma in muka haƙura muka ba addini muka koma ga Allah, wallahi sai Ubangiji ya canja mana duk wannan matsalar da muke gani. Ƙasa da ƙiftawar ido wallahi sai Allah ya kawo canji. Za a kawo shugabanni na gari, tattalin arziki ya dawo, rayuwa ta dawo, zumunci ya dawo, soyayya juna ta dawo, kwarjininmu ya dawo, komai wallahi sai mun ga muna rayuwa cikin kwanciyar hankali. Mu duba duk zamanin da aka yi adalci aka bi Allah, za mu ga ya aka rayu. Mu duba mu gani. Na taba karanta a kissa cewa zamanin Usman bin Fodiyo baya baya nan, mutum yana zaune akuyarsa za ta shigo gidanka, ka kai masa ƙara cewa akuyarka ta zo ta yi min barna, ya ce ka kama ka yanka ka ci, ni ma ta dame ni. Saboda kowa ya wadatu, kowa ya fi ƙarfin cikinsa, saboda an ba Allah, an yi addini daidai. Haka zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, haka tun daga lokacin sa ya fara tunanin kowane dan baitul mali a rinka bashi wani abu, a rinka yanka masa kaza, ko ka yi aiki ko baka yi aiki ba, za a ɗauki kaza a danka maka. Mu duba mu gani, saboda an ba Allah subhanahu wataala, an yi tsaye da adalci a ban ƙasa, sai Ubangiji ya saukar da rayuwa mai kyau. To amma a yau ina za ga wata irin rayuwa ake kai kashin dankali. Na fata an gane. Na sama can muna da kuɗi, amma ya zama dulatan bainal aganiya, ya zama a hannun wasu tsirarun mutane, su da kansu kuma ba ci suke ba, ba jin daɗinsa suke ba. Kawai ana transfer kuɗin ne daga nan zuwa can, daga can a koma da shi can, daga can a koma da shi can. Mutum zai kai jallin da zai mutu ma ba a san wata dukiyar tasa ba, ba a san adadin kuɗin ba, ba a san kaza ba, ballantana a mora, ballantana kaza da sauransu. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah kuma ya tabbatar da mu akan imanin. Allah ya sa mu cika da imanin mu. Duk fitintunin rayuwa da matsaloli Allah ya kare mu.
Allah subhanahu wataala ya kare musulmai baki ɗaya. Su kuma masu so su cutar da musulunci da musulmai, Allah ka san su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka ɗora musu masifar da za su sa su manta da addininmu. A karatun da ya gabata kafin Ramadan mun tsaya ƙarshen aya ta 145 ko? Ya za mu tashi farkon aya ta 146 insha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina atainahumul kitab ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Je aram.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Na'am. Ubangiji madaukacin sarki yake cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Hakika waɗanda muka ba su littafi daga cikin Yahudu da Nasara, ya'rifunahu, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da siffofinsa cikakku, kama ya'rifuna abana'ahum, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Wa inna fariqan minhum, hakika da yawa daga cikinsu, la yaktumuna alhaqa, suna ɓoye gaskiya, wa hum ya'lamun, suna sani. Allah ya ce alhaqqu min rabbik, hakika gaskiya daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala take. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka zama daga cikin masu kokwanto. Wannan ayar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da ita domin raddi ga Yahudawa wanda suke musaita manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya saukar da aya yake musu raddi, ya ce hakika sun san siffofin annabi a cikin littafinsu, sannan da suka auna da abin da yake cikin littafinsu, suka gani da abin da ya tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka samu siffofin sun yi daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika duk wata siffa da aka faɗa a cikin littafinsu. Saboda haka ya tabbata kenan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshen zamani. Kamar yadda suka san wane ɗana ne, to haka suka tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Ɗaya daga cikin sahabbai ya tambayi Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai, yake tambayarsa cewa shin gaske ne kuwa kun san annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda kuka san ɗaya daga cikin 'ya'yanku? Ya ce wallahi abin har ya fi haka. Ya ce domin na san annabi sallallahu alaihi wasallama Ya siffanta da duk siffar da muka karanta a cikin littafin, ba na shakka akan cewa shi manzon Allah ne. Ya ce amma ɗansa kuwa yana da ‘yar shakka a kai, bai sani ba ɗansa ne ko kuwa matarsa ta ha'ince shi. Ina fata an gane. Saboda haka ya fi gasgata manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda yake gasgata ɗansa. Ina fatan kun gane. Kun ga Qur'ani yayi gaskiya, Qur'ani yayi gaskiya, amma duk da haka sai suke ɓoye gaskiya, suke ƙin bayyana gaskiya. La yaktumuna alhaqqa, suke ɓoye ta saboda me? Hasadan min indi anfusihim. Hassada suke ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin ba shi ya kamata ya zama annabi ƙarshen zamani ba. Allah ya kiyaye. Allah ya ce alhaqqu min rabbik, hakika gaskiya daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala take. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka zama cikin masu kokwanto. Ma'ana wai kana kokwanton addinin gaske ne ko ba gaske ba ne, annabin shi ne ko ba shi ba ne, kar ka zama cikin masu shakka. Duk abin da ya gani a cikin littafin da ya sauko daga Allah, ka gasgata wannan magana. Magana ce ta taho daga gurin aminin sama, shine mala'ika Jibril, ta zo zuwa ga aminil ard, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To menene abin taraddudi, me abin haufi a ciki? Wajibi ne lalle ka ɗauka cewa wannan shine zance na gaskiya. Allah ya bani ikon binsa. Sai Ubangiji ya ce walikullin wijhatun huwa muwalliha, a duk inda kuka kasance ko a duk inda ya kasance da ku gaba ɗaya kuna fuskanta zuwa ga Ka'aba ne. Fastabiqul khairat, ku rinka gaggawa rige-rige wajen aikata alkhairi. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'a, hakika a duk inda kuka kasance Ubangiji zai zo da ku baki ɗaya da abin da kuka aikata. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Ubangiji mai iko ne a bisa dukkan komai. Wannan ayar kan mu manta mun karanta annasku na farko a shari'a, shine naskul qibla ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli Baitul Muqaddis na wasu watanni, daga baya ya ɗaga hannu yana ta roƙon Allah ya dawo da shi zuwa game kallon Ka'aba. Ina fata an gane karatu. Sai Ubangiji ya dawo da shi alƙiblarsa ta koma ainihin Ka'aba. Saboda haka suka ce umarni na farko da aka yi, malaman tafsiri sun tattauna ya aka yi ta maimaita fawalli waje haka, fawalli waje haka. Suka ce umarni na farko ana magana ga wanda suke zaune a garin Makka, duk sanda za su yi sallah su fuskanci Ka'aba su gabatar da sallah. Amma umarni na biyu kuwa ana magana ga wanda suke ba a garin Makka suke ba, a duk sanda za su gabatar da sallah su fuskantar da fuskar su zuwa ga mai Ka'aba su gabatar da sallah. Kenan idan za mu yi sallah ba gabas muke kalla ba, Ka'aba muke kalla. Don za ka je inda su ba gabas suke kalla ba, Ka'aba tasu ba a gabas take ba, saboda haka za su kallo daidai yadda Ka'aba take. Haka wajibi ne in ka sa gaban ka gabas a zuciyarka ka rinka jin cewa Ka'aba kake kalla. Ina fata an gane. Sai Ubangiji ya ce ku gaugawa wajen aikin alkhairi. Ba a so mutum ya rinka nawa wajen aikata alkhairi, saboda hadisi ya gaya mana cewa mutane ba za su guce ba suna ja da baya, suna ja da baya, face sai an ambace su a gurin Allah cikin 'yan ja da baya. An kiran sallah, kai ne za ka zo a sahun ƙarshe. An zo gurin karatu, kai ne na ƙarshen zuwa. An zo kaza, mutum ya rinka ja baya, ja baya da aikin alkhairi, ba a son haka. So ake ka sanya kanka 'yan farko farko, cikin farko farko wajen aikata alkhairi. Shi yasa muka ji har a masallaci aka ce duk wanda ya zo sahu na farko ya fi lada, sai mai bin sa, sai kaza, sai makamancin haka. Allah ya samu dace. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa min haisu karajata fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. A duk inda ka fita, ka fita daga cikin garin Makka kenan. To duk bayan ka fita, duk inda ka kasance, in sallah ta zo maka, ka fuskantar da fuskarka zuwa Ka'aba. Wa innahu lal haqqu min rabbik, hakika fuskantar Ka'abar gaskiya ce daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, hakika Ubangiji ba marabkani ba ne daga abin da suke aikatawa.
Sai Ubangiji ya ƙara cewa wa min haisu karajata fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. A duk inda ka kasance, ka ƙara fuskantar da fuskarka zuwa Ka'aba. Wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja. Kuma a duk inda kuka kasance, ku fuskantar da fuskar ku zuwa ga Ka'aba idan za ku yi sallah, saboda kada mutane su samu hujja akan illa allazina zalamu, sai waɗanda suka zalunci kawukansu, wannan kan ba za ku hana su su faɗi magana mara kyau gare ku ba. Allah ya ce fala takshawhum, kada ku ji tsoron abin da za su faɗa muku na izgili ko na cutarwa. Wakshawni, Allah ya ce ku ji tsoro na, wa liutimma ni'mati alaikum, don in cika muku ni'imanku, wa la'allakum tahtadun. In dai kun yi haka za ku shirya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai malaman tafsiri suka ce wannan gabar ta ƙarshe, wa min haisu karajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, suka ce tana magana akan sallah akan dabba. Yayin da mutum ya zo zai sallah akan dabba, abin hawansa kadai zai fuskanci gaba, zai kabbara. Yana yin kabbara shikenan kuma sai ya ci gaba da tafiya. Duk inda ya sa gaba shikenan babu komai. Na fata an gane, duk inda ta fuskanta, wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, duk inda ta fuskanta ba matsala. Ina fata an gane karatu. Sannan idan muka kalla da aya ta farko da ta biyu da ta uku, kowace aya tana magana akan cewa yayin da mutum zai sallah ba a lazamta masa sai ya fuskanci ainihin Ka'aba ba. Abin da aka lazamta masa shine ya fuskanci wajen Ka'aba, amma fuskantar ainihin Ka'aba ba wanda ya lazamta maka wannan. Me ake nufi da fuskantar ainihin Ka'aba? Shine yanzu idan zan yi sallah, in na tsaya nan na fuskanta, to idan na tafi cip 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 cip, inda zan je har zuwa Maka, sai dai je ga na taɓa ƙyauren Ka'aba. Shi ne ka fuskanci ainihin Ka'aba. Ina fata an gane, na je cip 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 na caki ainihin ƙyauren Ka'aba. Ina fata an gane karatu. Ba haka shari'a take nufi ba. Abin da take nufi shine, kamar misali muƙaddarta a ce wannan masallacin shine kamar Ka'aba. Kun ga wanda suke nan gabanmu nan za su kallo, ko ba haka ba? Haka wanda suke can wajen bypass can na Na'ibawa, su ma sun tashi sallah kawai nan za su kalla. Haka za su kallo, ya zama suna kallo saitin inda in aka taho za a tsaya a saitin Ka'aba. Ina fata an gane karatu. Ba za a ce dole sai sun fuskanci saitin gasu gasu ga yanda za su tafi za su caki Ka'aba ba. Misali, abin da nake so mu fahimta, a ce in wannan nan Ka'aba ce, to wanda zai sallah a nan in dai ya kallo nan ya kalli Ka'aba. Ina fata an gane, shine fa wallu wajhaka ba wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shadara. A duk inda kuka kasance ku fuskantar da fuskan ku wajen Ka'aba, saitin Ka'aba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka ba a lazamta mutum sai ya fahimci ainihin Ka'aba ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen nasku. Sai Ubangiji ya ce fala takhshawhum wakhshaw. Shi tsoro gida biyu ne. Akwai tsoro na ɗabi'a wanda ba a zargin mutum akan wannan tsoron, shine tsoron da Annabi Musa ya faɗa lokacin da aka tura shi gurin Fir'auna, ya ce ne a kafu an yaqtulun, ina jin tsoron kar su kashe ni. Idan mutum ya fika mulki ko ya fika matsayi ko ya kaza, dan ka ji tsoron kai ya cuce ka ko kai ya yi kaza, wannan ba tsoro ne na ibada ba, tsoro ne na ɗabi'a. Ina fata an gane karatu. Akwai tsoro na ibada wanda shi wannan tsoron na ibada ba a yi wa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Shine wanda yake haɗe yake da kwaɗayin rahama da tsoron azaba. Yana nan kana jin tsoronsa, baya nan ma kana jin, baka gan shi ba kana jin tsoronsa, ka tabbatar da shi kana jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine tsoro na ibada. Kana kwaɗayin aljanna kana kuma jin tsoron wuta. Ba a yi wa wani wannan tsoron sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi shi kadai. Ina fata an gane. Saboda haka kenan in mutum ya tirsasa ka akan ka daina addini, ka daina bin Allah, ba za ka bi shi ba. Sai dai yayi a maka asarar ranka akan ya hana ka ka bi Allah. Ina fata an gane karatu. Yawwa, dole za ka toge akan Ubangiji subhanahu wataala shi shi kadai ne wanda muke jin tsoron Kar ya sa mu a wuta, muke kwaɗayin ya sa mu a cikin gidan aljanna. Wannan ibada ne, wajibi ne sai kowa ya yi wannan tsoron. Duk wanda bai yi ba, to ya bar wani ɓangare na ibada baya gabatarwa. Haka Allah ya ce da'una na ragaban wa rahaba, suna roƙonmu, suna addu'a, suna masu kwaɗayi kuma suna masu jin tsoro. Za ka ɗaga hannu ka ce Allah ya sanya ka daga cikin 'yan aljanna. Za ka ɗaga hannu ka ce Allah ya tseratar da kai ga barin shiga wuta. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa da za a ce da shi duk duniya kowa zai shiga aljanna, mutum ɗaya ne zai shiga wuta, sai na Umar ya ce sai na rinka jin tsoron anya ba ni ba ne. Ya ce haka kuma da za a ce duk duniya kowa zai shiga wuta, mutum ɗaya ne zai shiga aljanna, ya ce sai na rinka sa ran anya ba ni ba ne. Ina fata an gane karatu. Shi wancan na farko zai sa ka dage ka nisanci saɓon Allah, saboda zuciyarka tana gaya maka in an ce duk duniya kowa zai shiga wuta, kana kowa zai shiga aljanna, mutum ɗaya ne a wuta, kana tunanin kai ne. Ya ba za ka dage da aikin ɗa'a ba kuwa? Dole ka dage da biyayyar Allah da kaza don ka tserato da kanka. Haka idan aka ce kuma duk duniya kowa zai shiga wuta, mutum ɗaya ne zai shiga aljanna, sai kake kwaɗayin wal'alla ni ne. Wannan kuma zai sa ka dage akan aikin ɗa'a. Kar fa in je ni ma a samu matsala, a zo a ce ni ma ba ni, bari in dage, bari in yi kaza. To haka bayan Allah suke rayuwa tsakanin kwaɗayi da tsoro a gurin Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya ɗauki rayuwarsa haka, sai ya ga rayuwa ta yi kyau, ta zama abin sha'awa. Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin yan aljanna. Allah ya tseratar da mu ga barin fadawa cikin azabar wuta. Nan za mu tsaya insha Allah. Mun zo sati mai zuwa za mu tashi akan maganar, za mu tashi ne akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat tana magana akan Annabi. Allah ya nuna mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.